Muzani. Malam zai shiga yi mana magana akan al'imanu bil mala'ika, imani da mala'ikun Allah. Malam ya ce, wa khalaqal mala'ikata, ya kuma halicci mala'iku jami'an baki ɗayansu li ɗa'atihi, don su yi masa ɗa'a. Wannan kaga kai tsaye na nuna ma ismatul mala'ika, cewa ba sa saɓan Allah, dama Allah ya halicce su ne li ta'atihi, don su yi masa ɗa'a. Wa jabalahum, kuma ya gina halittarsu ala ibadatihi, a cikin yi wa Allah ɗin ɗa'a, a cikin kai bauta wa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. A'a, wannan yana nuna mana abu na farko, samuwar su mala'iku ɗin, ko imani da cewa akwai su. Sannan yana ƙara nuna mana cewa su ma'asumai ne. Sannan kuma yana ƙara nuna mana bayin Allah ne, Allah ya gina su cikin su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Ana tare da ni? Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara, sai ce alaiha mala'ikatun. Kaga akwai mala'ikun kenan. Sai ce kuma ghilazun shidad, sai ce la ya'suna Allah, ba sa saɓawa Allah. Shine kaga ai li ta'atihi, wato ainihin wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kaga ai shine din abin da ya ce wa jabalahum ala ibadatihi, sannan ya gina su akan yi wa Allah ɗin mai girma da ɗaukaka wato ainihin ɗa'a. Ba sa saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun. Kaga mala'iku ibadun ne mukramun. Wannan yana nuna mana falalar wato ainihin su, wato ainihin yana nuna mana falalar su wato ainihin mala'iku ɗin, su ibadun ne mukramun. Baya ya sunansa bayi ne ababen karramawa. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Yana nuna matuƙar da'a su ga Allah. Fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihunahu bil laili wan nahari wa hum la yas'amun. Wannan yana ƙara nuna mana wajabalahum li'ibadatihi. Allah ya gina mala'iku ne don wato ainihin su yi masa ibada. Malamai suka ce in aka ce almala'ikatu, jam'i ne na almalaku. Shi za muke cewa malakul mauti. An gane? To jam'insa shine almala'ika. Jam'insa shine almala'ika. To su ne dai a'a ibadullahi mukramun. Idan ka koma cikin Alfisal, ɗaya daga cikin malamanmu ya ce wannan sunan kuskure ne, masu buga littafin suka ringa buga shi da Alfisal har ya zama sunan haka. Haka Sheikh Alkasim Umar Hotoro ya faɗa. Yace amma asalin yanda sunan yake shine Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Imam Ibn Hazm. Idan ka koma ciki zaka tare ya tattauna sosai gurare daban-daban akan mala'iku. Imam Ibn Hazm yana ganin mala'iku bayin Allah ne, sun fi kowa falala, har annabawa da manzanni sun fi kowa falala. In ka koma cikin Fathul Bari, hadisin ana inda zanni abdi bi in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhum, a wannan gabar ya tattauna akan magana da aka yi akan afdaliyatul mala'ika ala bani adam. Wato akwai saɓani daban-daban. Akwai wanda suka ce a ‘yan adam sun fi mala'iku falala. Akwai wanda suka ce a ‘yan adam mutanen kirkin cikinsu sun fi mala'iku falala. Akwai waɗanda suka ce a'a, Mala'iku sun fi ‘'yan adam falala baki ɗayansu in banda annabawa da manzanni. Akwai waɗanda suka ce mala'iku sun fi kowa falala har annabawa da manzanni banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin su Ibnu Hazmin da suka ce mala'iku sun fi kowa falala har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Kenan saɓani ne, an tattauna. In kuma ka koma cikin littafin Alfasul fil Milal, za ka sha karatu har ka gaji akan falalar mala'iku. To amma kuma za a ga yawanci yanzu mala'iku suna cikin wa'anda ba a karantar da mutum girmansu da falalarsu. Mutum abu ne mai sauƙi ga yanzu yana kwamedi da mala'ika, yana wasa da mala'ika, yana izgili da mala'ika, wanda za ga ba zai iya yin irin wannan ga wani annabi daga cikin annabawan Allah ba. Kai ko Imamu Malik ibn Anas ma da ake bin mazhabinsa a wannan yankin ba zai iya kwamedi da shi ba, amma zai iya yi da mala'iku, wanda mala'ikun da har ana tattauna akan cewa sun fi kowa falala. Ina jin an gane. Wasu suka yi ta ƙoƙarin kalatu abubuwa. Wani abun mamaki, Imam Ibn Hazm ya ce, to ai Annabi Adam da kuke cewa an sa mala'iku sun yi masa sujjada, wai wannan ya nuna kenan ya fi su falala. Ya ce ai sujudu tahiyya ce, sujjada ce ta gaisuwa. Kun sani ba bauta masa suka yi ba, gaishe shi suka yi. Ita kuma gaisuwa, wanda ya fi falala zai iya gaida wanda yake ƙasa da shi a falala. Ice ba ku ga Annabi Yaqub ba, wa kharru lahu sujjadan a suratu Yusuf? Allah ya ce sai Annabi Yaqub suka zube suna masu sujjada, suna gaishe da Annabi Yusuf. Annabi Yaqub ya fi Annabi Yusuf ne? Akai Annabi Yusuf ya fi Annabi Yaqub ne? Amma Annabi Yaqub ya zo, kharru lahu sujjadan, yake gaishe shi. Sai ice musu, kai, Annabi Adamun fa shi ya fara yadda ma fa mala'iku sun fi shi falala. Saboda me? Da me Allah ya ba mu labari shedan ya ruɗe shi, ce mare in ka ci bishiyar nan zaka zama mala'ika. Sai ji sai ya ci. Kaga ya yadda kenan mala'ika ya fi shi, yana so ya zama shi, sai ya je sai ya ci. Wannan dai wani ɗan tsokaci ne dangane da wato ainihin mala'iku. Malam ya ce, faminhum mala'ikatun bi ƙudratihi lil arshi hamilun. Faminhum, a cikinsu su mala'ikun, akwai mala'ikatun, wasu mala'iku, bi ƙudratihi, da ƙarfin ikon Allah, lil arshi, dangane da al'arshin Allah, hamiluna, masu ɗauke ne da al'arshin Allah. Me yake so ya ce ma? A cikin mala'iku akwai wanda aikinsu hamalatul arshi ne, su suke ɗauke da al'arshin Allah. Amma sai ya ce ma bi ƙudratihi, da ƙudurar Allah ɗin. Abin da yake so ya nuna ma, da Allah ya ga dama zai iya riƙe al'arshinsa ba tare da ya halicce su ba. Amma sai ya ga dama ya halicce su, ya sa su ɗau al'arshin su riƙe. An gane? Shine wato ainihin faminhum mala'ikatun bi qudratihi lil arshi hamilun. Shine Allah yake cewa allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Allah ya ce mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da wanda suke kewaye da al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godiya ga ubangijinsu. Yusabbihuna biham, wato ainihin yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih, kuma suna masu imani da shi. Allah ya ce a wani gun, wal malaku ala arja'iha, bi ma'ana al'arsh, mala'iku ala arja'iha, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Ana tare da ni? Allah sarki, daɗi karatu ko? Jabir bin Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, yace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, uzina li an uhadditha an malakin min mala'ikatillahi min hamalatil arshi. Ka gani, min hamalatil arshi, kaga kenan ashe haka ake ce musu hamalatul arshi. Yawwa, inna ma baina kaza kaza, ya kamata mi sauri ko? Malam ya ce a'a, malam ya ce wa ta'ifatun minhum haula arshihi yusabbihun. Wa ta'ifatun, in an ce ta'ifa, Wasu gungu a cikinsu, bi ma'ana wasu rukuni a cikin su mala'iku ɗin, haula arshihi, a kewaye da al'arshinsa suke, yusabbihuna, suna tasbihi. Su kuma kawai Allah ya halicce su ne kawai su zo su kewaye al'arshin Allah suna me? Suna me? Suna tasbihi. E, wa'annan mala'ikun, akwai wasu mala'iku da ake cewa al-kurubiyun. Al-kurubiyun. Wasu daga cikin malamai suka ce wa'annan mala'ikun wanda suke kewaye da al'arshin Allah suna tasbihi su ne al-kurubiyun. Wasu kuma suka ce a ba su ba ne, suka faɗi wasu daban suka ce su ne al-kurubiyun. Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min haulil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. A gani za ga mala'iku a kewaye da al'arshin Allah suna tasbihi da godiya ga Ubangijinsu. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Mun karanta wannan a baya. Malam ya ce wa akharuna bihamdihi yuqaddisun. Wa akharuna, wasu kuma daga cikin mala'ikun Allah, bihamdihi, da godiya a gare shi ne, yuqaddisuna, suke tsarkake shi. Abinda ake nufi, yunazzihuna Allah ta'ala, suna tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. In an ce at-taqdisu, ana nufin tanzihullahi azza wajal, tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce fa in istakbaru, idan suka yi girman kai suka ƙi bauta min, na ce su bautan suka ƙi, to fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari, waɗanda suke gurin Ubangijinka mala'iku suna yi masa tasbihi, suna bauta a gare shi cikin dare da yini, wa hum la yas'amun, ba sa daga kafa, ba sa gajiyawa. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna, waɗanda suke gurin Ubangijinka na mala'iku ba sa girman kai daga bautar Allah, kuma suna tasbihi a gare shi, suna tsarkake shi subhanahu wa ta'ala. Mala'iku ne wannan da ake magana a kansu. Ina jin daga nan za ka gane abin da na gaya mana na girman mala'iku ko? Kusan za ka iya cewa babu wanda fa Ƙur'ani ya kwarzanta, ba wani da Ƙur'ani ya kwarzanta kamar mala'iku. Ka bibici kuma duk inda aka yi magana akan mala'iku a cikin Ƙur'ani za ka gani. Malam ya ce, wastafa minhum rusulan ila rusulihi. Wastafa, kuma ya zaɓa, minhum, a cikinsu mala'iku ɗin ko, rusulan, ya zaɓi manzanni ‘yan aike, ila rusulihi, zuwa ga ‘yan aikensa. Su fa manzanni an turo su ne wajen mai gama garin mutane, su kuma mala'iku gurin manzannin ake turo su. Daga nan ma za ka shinshini wani abu ai. Allah ya sa ana tare da ni. Shi yasa a Ibn Hazmin a cikin tattaunawa da ya da wanda suka saba mar cikin cewa mala'iku sun fi har annaba da manzanni falala, akwai wanda yake cewa ta ya za ka ce sun fi manzanni? Ya ce a to menene dan an ce sun fi manzanni? Ai su ma manzannin ne. Ja'ilul mala'ikati rusulan. Ya su ma manzannin ne. Sai ka nemi wani abu kuma ba wannan. Ka zan kaman lokacin da yake cewa akwai annabawa mata ne, aka ce ta annabawa mata, aka ce ta ya za ka yi ka ce ya sunansa akwai annabawa mata bayan Allah ya ce wa ma arsalna, ya sunansa, aya nan Allah ya ce bai turo ba in ba maza ba. Sai ce to ai ni ba manzo na ce ma ba, annabi na ce, annabi na ce. Ka ringa lura in kuna tattauna da mutum, kare kwaso abin da ba hujja ba ne ya ma ya wahalar da kai, yana haɗa ma kashi ka ce a ba wannan muke magana. To mu koma mu ci gaba. Malam ya ce a wastafa minhum rusulan ko ila rusulihi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ma ya faɗa, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
Allah yana zaɓa daga mala'iku da kuma manzanni da kuma mutane. Allah ya ce la yastankifal masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ashe al muqarrabuna ne, mala'ikun Allah fa makusanta ne. Al mala'ikatul muqarrabun sune hamalatul arshi, kuma sune hamalatul arshi. A malam ya ce wa ba'dun mudabbiruna li amrihi, wa ba'dun, sannan akwai wasu daga cikin mala'iku mudabbiruna li amrihi, wa'anda su kuma suna wato ainihin gudanar da ayyukan Allah ne. Kaga kamar a cin surat Yunus ne ko da Allah ya magana da ya daidaita a al'arshi, sai ya ce yudabbirul amr. Yawwa, yudabbirul amr min khilalil mala'ika, yana gudanar da al'amuran bayi ta hanyar turo mala'iku su je su yi kaza, kula da wani, ku a ba wani haihuwa, a halicci wani a cikin wani, ai kaza. Allah ya sa an gane. To kamar nan ne za mu fahimta abin da malam yake nufi wa ba'dun mudabbiruna li amrihi. A cikin wa'annan mala'iku da Allah ya zaɓa isanya su suka zama wato ainihin manzanni, akwai Jibrilu. Shi kuma kana magana akan Jibrilu, huwa afdalul mala'ikati, shine mafificin mala'iku. A cikin mutane babu kamar Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, sallallahu alaihi wasallam. A cikin mala'ikun Allah kuma babu kamar commander in chief of the armed forces na Allah, shine Jibrilu. Duk wa'ansu da suka yi rashin mutunci, Jibrilu ake tura musu. Shi yasa kuka ga Yahuda sun tsani Jibrilu. Shi yasa shi kuma Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya Muhammadu, man kana aduwan, duk wanda ya kasance maƙiyi ne li Jibrila, ga Jibrilu, to fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi, shi ya saukan ma da Qur'ani ala qalbika bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, Qur'anin yana mai gazgata abin da ya zo kafin sa na littattafai, wa hudan wa bushra lil mu'minin, kuma shi Qur'ani din shari'a ne kuma bishara ne ga muminai, wato ainihin shi Qur'ani din. Ana ganewa? Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum wa rafa'allahu qadrakum. A wani waje Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Duk Jibrilu fa ake magana. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda zil arshi makin. Ka gani, inda zil arshi, waye ma abucin al'arshi? Allah. Makin, Jibrilu fa mai matsayi ne a gurin, wallahi muna son Jibrilu. Muta'in samma amin, mai da'a ne ga Allah, gashi amintacce, baya cin amanar wahayi. Ana ganewa? Jibrilu kenan. Sannan malam ya ce wa ba'dun mudabbiruna li amrihi, wasu daga cikin mala'iku su kuma suna gudanar da ayyukan, wato ainihin suna gudanar da umarnin Allah. Allah zai ce ku yi kaza, su yi, ku bar kaza, ku yi. Daga cikinsu wa'anda malam ya dunkule su, a cikin wa'anda Allah ya wakil, akwai wanda Allah ya wakilta ya bawa ƙaho, shine wa? Israfil. Shi Allah ya wakilta, shi zai yi busa guda uku. Zai yi nafhatul faz'i, busa da zai ruɗe duniya gaba ɗaya, kowa ya ruɗe. Sannan ya nafhatu saƙi, ya busa da za a kashe kowa, duk mai rai sai ya mutu. Shine Allah ya ce kullu man alaiha fan. Sai an kwashi shekaru aru aru, ga komai gawa ne, sai Allah ya ce limanil mulkul yau, waye yake mulki kuma yau? Ina su Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu? Eh, wa yake mulki kuma yau? Ba wanda zai iya ba da amsa. Sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar, na Allah ne ɗaya tilo mai ƙarfin karya duk wanda ya fanɗare masa, subhanahu wa ta'ala. To bayan nan sai kuma Allah ya ƙara sa shi da ya busa ta uku, nafhatul qiyamil rabbil alamin.
Shine wa idhan nufusu zuwijat, in aka mai da duk rayuka suka koma cikin jikunansu, kowa ransa ya koma jikinsa, a ce ku tattara, a kaɗa mutane su tafi su je su taru a filin alkiyama. Duk wanda ya yi sharri ya gani, wanda ya alkhairi ya gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan aw sharran yara. A cikinsu akwai wanda yake Allah ya wakilta su ne, su kuma 'yan ɗaukar rai ne. Idan ka ga sun faro gidanka ko, to ka miƙa wuya. Wallahi in ka fita ta escape door, to ta nan suka biyo. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ita asalin mutuwa, in kai gabas a guje, to alama ce ta tanan ma ta taho. Hatta iza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mai da ku zuwa ga Ubangijinku. Daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya wakilta su, su kuma kula da mu suke. Eh, kula da mu suke. Ni dai na san gaskiya mala'ikan da yake kula da ni, akwai ran da ya mun wani gagarumin aiki, na lura ya kula da ni. Wallahi a duhu na dirka ko a guje a babur zan afka wata kwalbati, kawai sai na ji ana sama da ni. Wallahi sai da na karkace na wuce, ni dai ba ni na wuce ba. Kawai an rubuta a Lauhul Mahfuz ba zan afka ba. Wasu kula da mutane kawai Allah ya sa su suke. Eh, haka a cikin mala'iku akwai wa'anda su kuma an sa su ne su kula da ayyukan bayi. Duk abin da suka yi suna rubutawa. Alkiramul katibun kenan. Wa yursilu alaikum hafaza. Allah ya ce shine yake turo muku masu kula da ku duk abin da kuke aikatawa. A cikin mala'iku ɗin akwai waɗanda Allah ya wakilta aikinsu shine su kuma tambayar kabari. Tambayar kabari su ne almunkar wan nakir. Su suke zuwa su tambayi mutum a kabari, su tashi, su ce to tashi. Sai su tambayi mutum tambaya uku, dole ya amsa. Man rabbuka, waye Ubangijinka? Ma za ta ƙulu fil rajulil lazi bu'isa fikum, me kake faɗa dangane da mutumin da aka turo a cikin ku? Wa ma dinuka, wani addini kake? Kuma wani tsabar haddaka da wa'iza matal abdu ba shi zai sa ka iya amsa ba. Wanda yake wa Allah da'a shine Allah zai tabbatar da shi ya amsa. Ana tare da ni kuwa? A cikinsu akwai waɗanda masu gadin aljanna ne. Allah ya ce wasiƙan ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a raka su gungu-gungu waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu zuwa ga aljanna, hatta iza ja'uha, har sai sun ƙaraso sun zo gurin aljannar, wa futihat abwabuha, aka buɗe ƙofofinta, aka buɗe misra'aiha, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin aljanna su ce da su salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Sai su ce amincin Allah a gare ku, hankalinku ya kwanta, ku ji daɗi, ku shiga aljanna kuna masu dawwama a ciki. An gane? Yawwa. Akwai waɗanda kuma Allah ya wakilta su, su kuma wato ainihin masu bishara ne ga wato ainihin muminai. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu. Wa'anda suka yi wa Allah da'a kenan, suka zo mala'iku za su ɗauran su, sai masu mala'iku su sauko sai su ce a la takhafu, kar ku damu. Shi yasa zai ga mumini ya mutu yana murmushi. Ashe gaya musu kai Allah takhafu wala tahzanu, kar kawai bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna ma bishara da aljannar da aka yi muku alkawari. Allah ya sa mu cikin su. A cikin wato ainihin wanda suke mala'ikun ne, akwai khazanatu jahannam. Khazanatu jahannam, Allah ya tsare mu. Su ne ake cewa azzabaniya. Azzabaniya. Ina ma Abu Jahil ya zo da marasa mutuncin Allah ya ce mu kuma mu zo da zabaniyawa, zai gani. Su kuma a ina za ka gansu? A su wa'annan azzabaniya su 19 ne. Su 19 ne. Waye shugabansu? Shine Maliku. Maliku shine shugabansu. Allah ya ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara. Za a kaɗa waɗanda suka kafirce zuwa ga jahannama gungu-gungu, hatta iza ja'uha, har sai sun iso zuwa ga jahannama ɗin, futihat abwabuha, sai a bubuɗe ƙofofin jahannama, wa qala lahum khazanatuha, kawai sai masu gadin wutar jahannama su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo muku ba? Manzanni masu gargaɗi ba su zo muku ba ne? Ku kuma me ka kuna? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suka ringa gargaɗin ku saboda irin wannan rana ɗin. Qalu bala, ai ba a isa ai ƙarya ba wallahi. Sai su ce eh, sun zo sun yi bayani, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai fa azaba ta tabbata ne ga kafirai, shi yasa suka kasa, ba su yi imani ba. Kun ga wannan ma yana ƙara tabbatar da maganar ɗazu ko da muka yi ta ƙaddara. Walakin haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka shine ƙaddara da Allah ya ƙaddara wane faɗan wuta ne tun yana gadon bayan Annabi Adam. A cikinsu akwai wa'anda Allah ya wakilta su suke kula da ɗan tayi ko kuma nutfa, gudan guda tsokan nan da aka busa wa rai tun a ciki, su suke kula da ita. Kun ji ai a hadisin Abuzar ko? Yawwa. A cikinsu akwai wa'anda suke kula da duwatsu, wanda suke bibiyar karatunmu na sira, alfusul fi siratin rasul, farkon da'awa. Kun ga yadda muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwagwarmaya, ya je Ta'if ko? Da ya je Ta'if ya gamu da rashin mutunci na kafirai. Wannan abin da suka yi masa, sai Allah ya turo mara Jibril ya zo, ice Jibril ya ce min ga mala'ikan duwatsu nan, in kana so mu musu ruwan duwatsu mu nike su. To kaga akwai mala'ikun wato ainihin me duwatsu. Malam zai shiga yi mana magana akan khalqu Adam alaihi salam wabtila'u, halittar Annabi Adam da kuma jarabtar Annabi Adam da aka yi. Malam ya ce summa khalaqa Adama biyadihi, sannan kuma Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa, wa askanahu jannatahu, ya kuma zaunar da shi a cikin aljannarsa. Allah Maɗaukakin sarki ice ƙala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, shine summa khalaqa Adam biyadihi, ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Wannan kuma ya nuna mana ashe Allah yana da me? Hannu. A cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. A hadisin da muka karanta na Sayyidina Umar, annabi ya ce a masaha zahara Adam biyamini, Allah ya shafi gadon bayan Annabi Adam. Kalli nan ma ya ce wato ainihin ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al'alin, girman kai ne ko kuma kana takama ne? Wa askanahu jannatahu, da ya halicce shi kuma ya zaunar da shi a cikin aljannarsa. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hazihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimina fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin. Allah ya koro Annabi Adam ki.
Allah ya zaunar da shi a aljannarsa. Wa qabla zalika lil ardi khalaqahu. Ka kalli wata magana da Allah. Wa qabla zalika, kafin nan, kafin me? Kafin halittar Annabi Adam. Lil ardi, dan ya rayu a duniya, khalaqahu, Allah ya halicce shi. Tun fil azal, za mu karanta hadisi da ku. Tun kan a halicci halitta, dama Allah bai halicci Annabi Adam ya rayu a aljanna ba. Dama a duniya zai rayu. Shi hal aka halicce shi, aka kai shi aljanna, kuma aka tsara yadda zai fito. Ƙaddara shine abin da ɗazu malam ya ce, su fa bayi kawai suna gudanar da abin da Allah ya tsara za su rayu a kai. Ana ganewa? Yawwa. Za mu ji tattaunawar Annabi Adamu da Annabi Musa. Ƙazan dattijai da iya kafa hujja. A wa qabla zalika lil ardi khalaqahu, kafin nan dama don ya rayu a duniya aka halicce shi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaji ashe tun kan halicci Annabi Adamu ma fa, ba ma hatta mala'iku ma sun san ba aljanna zai rayu ba. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka yake ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya a duniya wani khalifa ya rayu a duniya. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Suka ce yanzu zaka sa wanda zai zubar da jini, ba ana nufin shi Annabi Adamun ba, zai zaka sa wanda zai haifi zuriyar da za su zubar da jini suna saba ma suna kaza. Sai Allah ya ce a inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ku mala'iku ba ku sani ba. Kun san kuwa ba zai yi wa azub da jini ya aljanna ba. Yawwa, tunda aka ce ‘ya'yan Annabi Adamu za su zub da jini za su yi kaza, kenan ba a aljanna ba ne. Dama kuma Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, duniya za a rayu. To shine wa qabla zalika lil ardi, ya sunansa, wa qabla zalika lil ardi khalaqahu. Wato kaga wa'annan magabatan duk maganar su ilimi ne, Qur'ani da hadisi kawai. Ku ga tun ɗazufa kawai magana yake, amma za a ga duk Qur'ani ne da hadisi. Wa nahahu an shajaratin, ya hana shi cin wata bishiya, qad nafaza qada'uhu, bishiyar da ya zartar a cikin qada'uhu, a cikin ƙaddararsa, alaihi, akan Annabi Adam, bi akliha, cewa sai ya ci. Allah ya nuna mar bishiya, ya ce to kar ka ci wannan bishiyar, bayan kuma Allah ya rubuta sai fa ya ci wannan bishiyar. Sai aka ce mar kar ya ci, dan wato ainihin hakan ya zama dalili na a fito da shi daga aljanna. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Faqulna ya adamu inna haza aduwwun laka wa li zawjika. Ka kalli ba sai da Allah ya mai bayani. Allah da iya tsayar da hujja, ya ce maka kaga Adamu, kar ka ci bishiyan nan, wannan kuma da kake gani shi ɗan kenan, aduwwun laka wa li zawjika, maƙiyinka ne kai da matarka. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ku yadda bai bayar da ku da aljanna, daga aljanna ba za fa a samu matsala ba, za fa ku samu matsala a ija muku. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, ka rayu a aljanna babu jin yunwa, babu tsiraici, bayan da za ka je auna shinkafa a ce ma fufa'i. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara kenan. Wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Ka kalla, fa waswasa ilaihi shaytan qala ya adam, shaytan ya zo da mutunta ya ce ya adam, ya kai adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, na nuna ma bishiyar da zaka ci, in ka ci zaka dawwama, ba za ka mutu ba, da mulki da baya karewa, shine wala yabla. Fa akala minha, kawai sai suka je suka, sai ya nuna musu wannan bishiya, kawai sai suka je suka ci. Kaga yanzu me wanda yake nuna ma?
Ashe a cikin jikin babanmu Annabi Adamu akwai son mulki da son dawwama a duniya. Shi isa za a ga shegen son mulki in ba wanda Allah ya taimaka ba. Ba ma so mu mutu in ba wanda Allah ya taimaka ba. Sai dai wanda bai yo gado ba. Fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu fagawa. Fagawa din shine aka koro shi daga aljanna. Summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Kun ga maganar da muka yi ɗazu, Allah in ya tsara sai kayi laifi sai kayi, amma an ce ka tuba, shi kuma Annabi Adamu sai ya tuba. Ina jin an gane. Yawwa.